Ni bana goyon bayan cewar 12 ga watan Jun ta zama ranar demokradiyya a Najeriya. Saboda ban yadda da dalilin da ake bayarwa cewar wai an yi wani zaɓe da wani mutum yake ake cewa an ayyana ya ci zaɓe, saboda haka an ƙwace zaɓen sa sai a maida ta ranar demokradiyya. Da farko dai ita hukumar zaɓe ta Najeriya ba ta fito ta ayyana sunan wani mutum ta ce ya lashe zaɓen Najeriya da aka yi na wannan lokaci ba. Sannan babu wata kotu a Najeriya ta fito ta ce an yi zaɓe, wane ya ci zaɓe, saboda haka shine shugaban ƙasa, a ce wai balle a ce an hana shi. Saboda haka kuskure ne a ce wai 12 ga watan Jun ta zama ranar demokradiyya. Ranar da ya kamata zama ranar demokradiyya a Najeriya ita ce 29 ga watan Mai, ranar da aka miƙa mulki hannun farar hula bayan lokaci da aka ɗauka mai tsawo ana mulkin soja. Saboda haka ni ban goyi bayan wannan abun ba, don haka mu kuma ba ma celebrating. Sannan biyun su, ai abin da ake yin ake bikinsa shine abin da aka amfana da shi aka ji daɗinsa. Ba wanda zai ce yanzu mu a arewacin Najeriya yana jin daɗin mulkin demokradiyya. So da mulkin demokradiyya ya zo ya tafiyar masa da zaman lafiya da kwanciyar hankali a arewacin Najeriya.
Idan har ma an yi recognizing cewa eh, yau ce ranar demokradiyya ta Najeriya, to menene abin da za a yi murna a ciki? Za mu yi murna ne cewa an kashe dubbannin 'yan uwanmu a arewacin Najeriya? Ko za mu yi murna ne da cewa dubban yara suna nan sun gamo karatu a jami'o'i amma ba sa da aikin yi? Ko za mu yi murna ne cewa yau idan za ka je gona kai noma sai ka biya kuɗi harajin wannan noma da za ka yi a cikin gonarka? Ko za mu yi murna ne cewa biliyoyin kuɗi an ɗauke su daga gari an maida su daji a wajen kidnappers? Menene abin da za mu yi celebrating a ciki? Babu wani abin da za mu yi celebrating a matsayin mu na 'yan Najeriya, a matsayin mu na 'yan arewacin Najeriya.
Rayuwar mutanen arewa ta shiga cikin wani irin hali na la ilaha illa, cikin musibar tsadar rayuwa. An ƙara kuɗin man fetur sama da yadda duk muke tunani a ƙasa. Ba mu taɓa zaton za a samu wani ƙasa wata gwamnati ta zo ta ƙara kuɗin man fetur irin wannan ba, balle gwamnati ta zo ta ce ita rage kuɗin man fetur za ta yi. Na biyu kenan, na farko kenan. Na biyun su, kayayyakin mu'amala na rayuwa gaba ɗaya sun yi tsada. Na ci, na sha, na sutura, na kayan gyara, na kayan gini. Akwai kayayyakin da suka ninka kuɗin su gida uku, wani gida biyu, wani gida ɗaya. So da kaga wannan ba alheri ba ne a ce ayi demokradiyya ta kawo mutane wannan. Na ukun su shine an ƙara mutane haraji a abubuwa, duk abin da ka sani a ƙasar nan sai da ƙara mutane haraji a kansa. Wutar lantarki, ruwa ga ruwan guraren da suke yi da famfo an ƙara musu kuɗaɗe, an ƙara kuɗin haraji da ake biya, kuɗaɗen makarantu. Yanzu ma ga so suke su ma sa kuɗin makarantu a jami'o'i ma yadda ɗan talaka ba zai iya yin karatu ba. Sannan a mulkin demokradiyya ne fa yanzu duk aikin gwamnati za a ɗauka sai da takardar ɗaukar aikin ake yi ga 'ya'yan masu kuɗi. Ɗan talaka ba shi da ikon ya shiga aikin gwamnati.
Ya kamata shugaba Muhammadu Buhari ya sani al'umman Najeriya, musamman mutanen arewacin Najeriya, sun yi taka gagarumar rawa kamin ya zama a shugaban ƙasar Najeriya. Wasu sun rasa rayukansu ma, wasu sun rasa dukiyoyinsu, wasu sun ji raunuka, wasu sun ba da duk abubuwan da gare su domin su tabbatar da cewa shugaban Muhammadu Buhari ya zama shugaban ƙasar Najeriya. But unfortunately, shugaba Buhari, buri ko kuma zato da al'umma suke da kan shi, sai gashi ya zama ba ma za mu ce cewa bai samu, ba su samu 10% abin da suke nema ba, 0% abin da al'umma suka expect wajen Buhari. Babu wanda ya tunanin cewa shugaban Buhari zai zo ya zama shugaban ƙasar Najeriya a wayi gari yau a jihar Katsina, alal misali, a ce maka in ƙarfe 5 ta ko ƙarfe 6 ta hanyar Jibiya ba ta biyuwa zuwa Jibiya. Babu wanda zai tunanin cewa yau shugaba Buhari zai zama shugaban ƙasar Najeriya a ce maka dubban ƙauyuka da ke jihar Katsina sun tashi sun komo wasu cikin gari, wasu kuma sun samu wurare da sun fake wajen 'yan uwansu. Babu wanda ya tsammanin cewa yau a ce maka shugaba Buhari yana shugaban ƙasar Najeriya amma a ce yau litan mai ana sayan ta naira 165. Babu wanda zai maka tunanin cewa shugaba Buhari na shugaban ƙasar Najeriya a ce maka amma yau dala ta tashi ta kai wajen naira 400. Babu wanda zai tunanin cewa shugaba Buhari na shugaban ƙasar Najeriya a ce yau rayuwa ɗan adam a Najeriya, rayuwar tsuntsu ta hita daraja, ta hita mutunci. Wannan ba ƙaramin abin takaici ba ne a ce yau irin ɗimbin ma'aikata da jami'an tsaron da ke hanyar Jibiya, yau idan ka ɗauki buhun shinkafa guda za ka fito da shi Jibiya, ka ci gaba da haɗuwa da jami'an tsaro kenan har ka iso cikin garin Katsina. Amma a ce yau a Jibiya a shekaran jiya ne ko wacce rana ce aka sa checkpoint, aka zo aka kashe mutane, aka wuce wurin nan, amma har yanzu ba a komi ba. Kuma mutanen nan an san inda suke. Shi sa al'umma suke kallon cewa gwamnati ba ta shirya ba, gwamnati ba da gaske take yi ba, gwamnati abin bai dame ta ba.
Kuma gwamnati ba ta shirya kawo matsalar tsaro ba a arewacin Najeriya da Najeriya ma gabaki ɗaya.
So da haka ba wani abu da za a ce wani na alheri da za a ce wai wannan demokradiyya ta kawo shi har da za a ce ana celebrating ɗinsa. Kuma ina tabbatar muku yanzu idan ba hankali aka yi ba, demokradiyya sai ta rushe a Najeriya, so da mutane za a zo zaɓe su ƙi fitowa su zaɓe, so da za su ga babu alfanun zaɓen. Yadda mutane suka fito 2015 da tunanin cewar ga wata gwamnati za ta zo ta yi musu alheri, ta sauƙaƙa musu rayuwa, ta kawo musu tsaro, ta kawo musu sauƙin rayuwa, ta zo abin ya lalace faka. To yanzu yanda za ka yi ka ba wa mutane baki su fito masu zaɓe aiki ne a ƙasar nan, sai an sake komawa an sake sabon lale kafin ma mutane su da su fito su zaɓa.